Ba wadda za a bar shi da kansa da kansa bai halaka ba. Annabi yakan ce, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ani kulla wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Yakan ce, ya Allah, kar ka bar ni da dabara ta ko da kamar kyaftawar ido ne. Daga ran da Allah ya barka da dabararka, aka ce kai shirya ma kanka, wallahi banda wahala ba abin da zaka shiryo ma kanka. Banda wahala ba abin da zaka shiryo ma kanka. Shi yasa duk abin da zaka yi ba za ka samu dace ba sai Allah ya dafa maka a cikin abu. Annabi yakan ce, Allah, kar ka bar ni da dabara ta na ci gashin kaina ko da daidai da kyaftawar ido ne. To ina kuma a ce kwata-kwata Allah ma ya fita harkarka. Kaga halaka ta tabbata, taɓewa ya tabbata. Wattakliyatu bainahu wa baina nafsihi wa aduwihi. Sannan yana aikata abin da zai ja Ubangiji ya fita harkarsa tsakanin kansa da abokin gabansa. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Rai saƙe-saƙen da kake jin nan, Allah ya ce yana mugun umarni da mummunan aiki. Yana mugun umarni da mummunan aiki. Fa amma man kafa maqama rabbi, sai ce wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Amma in dai shirin da zuciyarka da ranka zai maka ne, abin da zai saka maka ne, to ka dinga hawa rikici da matsaloli. To mutum sai je yana aikata abin da Ubangiji zai fita harkarsa, ya bar shi da cin gashin kansa da kansa, wa aduwihi, da kuma makiyinsa shine shaidan. Shi fa shaidan ba wanda ya taba share fili don yana gadaran na da imani ya ce su buga da shaidan. Shi shaidan dole sha'aninsa a kanka sai Allah ya shigo. Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu. Allah ce shi shaidan an hukunta, an sa hannu, an yi stamp. Kutiba alaihi, an wajabtar akan al'amarinsa, annahu man tawallahu, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, zai batar da shi, wa yahdihi ila azabi sa'ir, sai ya kai mutum kan hanyar wuta tukunna ya tura shi. Shi yasa sai ka ji Allah na cewa, ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanyoyin shaytan. Shi shaytan baka isa ka ce to bari in bi shi in gwada imani na ba. Shi tsari kawai ake nema da shi, tsari ake nema da shi. To wadda zai tsare kan shine Allah. To Allahn kuma kayi abin da ya fita harkar ka. Kaga ai halaka ta tabbata. Malam ya ce wasqutahu min ainihi, da faduwarsa, faduwar kimarsa a gaba ga idon wadda yake sabawa. Ma'ana kimar mai sabon Allah, darajar mai sabon Allah takan faɗi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hirmanahu ruha ridahu wa hubbahu, sannan yakan haramta mishi ruhi na yardan Allah da son Allah. Allahu akbar. Akwai musifar da ta wuce wannan? Wannan aiki da yake yi na saba ma Allah, ɗaya daga cikin masifar da za ta ja mishi shine zai rasa ruhi na yardan Allah da soyayyar Allah. Wannan ababa da muke lissafawa duka fa abin da sabon Allah ke ja wa mutum ne, abin da sabon Allah ke ja wa mai aikata shi. Wa kurratal ayn bi qurbihi, da kuma sanyin zuciya, sanyin ido da kusancinsa. Ba wadda ya fi kowa, ba wadda ya fi kowa kwanciyar hankali da samun nishaɗi kamar wadda kusancinsa ya yi kusa. To saba ma Allah yakan sa ka rasa wannan kusanci zuwa ga Allah ne.